Sai kuma tambayar mai karatun Qur'ani yana waswasi. Ɗaukar Qur'ani yana karanta sai ya riƙa waswasi. Waswasi daga shedan ne. Kuma waswasi shine makamin farko da shedan ya fara amfani da shi akan ɗan adam. Fa waswasa lahum ash-shaytan. Haka Allah ya gaya mana yayi wa Annabi Adam da Hawwa'u waswasi a gidan aljanna har ya sa suka ci abin da Allah ya hana musu ci na itaciya. Saboda haka wannan makami kuma ba zai gushe ba yana amfani da shi. Wanda Allah ya sifanta shi da allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Saboda haka ba zai daina yin waswasi ba. In ka ji wannan, kada ka yanke da abin da kake na karatun Alqur'ani, ka ci gaba da karatun Alqur'anin, yayi ta waswasin zai gaji ya bakka. Musamman ma Qur'ani kake karantawa, ambatan Allah ne. Shi kuma duk inda ambatan Allah yake baya iya zama. Da zarar yana ana ambatan Allah to zai juya baya tafi. Don haka in ya sako maka sake-sake a zuciya, ka yi watsi da wannan sake-sake, ka ci gaba da karatunka. Wannan karatun da zaka ci gaba da shi shine maganinsa. Amma ka tattara ka ajiye to ya ci nasara. Gobe ma in ka zo zai ci gaba da yi maka. Shi yasa maganin waswasi shine watsi da shi. Ko a menene in kana yawan waswasi, kana son ka magance yawan waswasin nan, to ya zanto baka aiki da shi. Idan a alwala ce ko a sallah ko a tsarki ko a menene yake maka waswasi, duk abin da ya saka maka to kai watsi da wannan abin da ya saka maka, kai abin da kake gani shine daidai kawai. To in kana haka to shine zai fahimci ba ya da nasara a wannan ɓangaren, sai dai ya fito kuma wani ɓangaren, tunda dama haka ya ce thumma la'ati annahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Zai yi ta bullo maka ne, in ya bi nan ya ga cewa bai yi nasara ba zai sake wata dabaran ne. To wannan dai bai yi nasara ba, sai dai kuma ya sake wata, kai ma kuma ka sake wata. Saboda haka zaka ci gaba da karatunka, wannan waswasin yau da gobe zaka je ya tafi, ka daina jinsa. Sai wanda yake cewa mahaifiyarsa baya zama da ita yi hira kamar yadda sauran abokan suke yi, kuma ba komai yasa ba, shi yana zaton cewa ba ta son shi, shi yasa baya son zama da ita. Wannan duk aikin shedan din da muke magana akan sa ne. Aka kawai shedan ya saka maka a ranka, ba cewa yi tana masa kaza tana masa kaza ba, a tambaye cewa yi kawai haka yake ji a ransa ba ta son sa. Shi ba haka shi ba bara ya ji baya son ta. Wannan ai ba daidai ba ne, aje ma ba ta son naka. Ka sani cewa akwai haƙƙinta a kanka. Ko da ita za ta yi maka wani abin da kake ganin a matsayinta na mahaifiya bai kamata ta yi maka ba, kakka manta kai akwai haƙƙinta a kanka, sai an tambaye ka a kansa. Kamar mata da miji ne, mata ta ce za ta munana wa mijinta saboda yana munana mata. Ta haka duk kun taru kun zama masu laifi a gaban Allah. Ba wanda zai je gaban Allah subhanahu wataala Allah ya karɓi masa haƙƙinsa, sai dai a yi muku wato a yi muku tuhuma ku duka, kowa ya taɓa haƙƙin kowa. Kamar shugaba da waɗanda yake shugabanta, talakawansa. Talaka ya ce ba zai bi shugabansa ba saboda shugabansa azzalimi ne, ba zai masa da'a ba. To a nan ba daidai ba ne. Saboda ka kai a matsayinka na ɗa kana neman albarka wajen mahaifiyarka, ko ma ya tiki, ko ma ya tiki. Karewa ko ba musulma ba ce, Allah ce ka yi mata biyayya, ka kyautata mata, ka girmama ta a matsayinta na mahaifiyarka. Yau in ita ce ta kore ka ta ce ba na son ganinka, kaga cewa duk sanda za ta ganka wani hali za ta shiga mara daɗi, to a nan ne sai ka nisance ta, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi da mahaifinsa, da ya nuna baya son sa, wahjurni maliya, ce ka ɓace min da gani. Kaga daga lokacin sai Annabi Ibrahim ya daga masa kafa. Amma matuƙar dai kusantar tata zai ba ta wani nutsuwa, to kai ko da kuwa za ka ga alamar watakila ba ta son ka, ban san me taimaka maka ce ba ta son ka, abinci ne ba ta zuba maka in ka ji ko kuma menene ban sani ba, amma ko ma me dai take maka mahaifiyarka ce, dole ka kyautata mata, dole ka shiga mata da farin ciki a zuciya. Waɗanda suke neman addu'a, marasa lafiya, da waɗanda suke neman wasu nasu su dawo kan hanya ko kuma sun ɓace, Allah ya bayyana su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ansa musu cikin addu'o'insu da addu'o'in da al'umma take musu. Allah subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa marasa lafiyar mu a gida da asibiti lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani, ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah.